Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dota? Ikon Allah. Ya na ganki cikin fara'a haka? Me ya faru? Me ke faruwa?
Murmushi nake, Umma?
A gashi nan ko ya nuna a fuskanki, a jikinki, tare da ki. Sai ka ce mace wanda aka biya mata kujerar Maka?
Bilal ya ce zai zo ya gaishe ki jibin Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu, amma na lura kina son Bilal ɗin nan da yawa.
Umma, ina son shi kuma zan iya auren shi.
To yau kuma?
Umma, tunda nake a duniya ban taɓa jin ina son wani da gaske a cikin raina ba sai shi. Ina son shi. Kuma Bilal ya haɗu ko ta ko ina ba makusa. Jibi dai ya zo ya gaishe ki, kuma na tabbatar da cewa idan ya zo ke ma za ki so shi.
Ba komai, Allah ya kai mu. Ni da ma abin da ban yarda da shi ba shine na haɗa zuri'a da matsiyaci. Tunda na lura cewa idan shi da kwalli, shikenan ba wani abu. Fata na kawai Allah ya baku tare. Allah kuma ya sa a yi da mu, Dota.
Ba matsala Umma, bari in shiga cikin ɗan watsa ruwa in ci abinci, yunwa nake
Shikenan, ba damuwa. Ni ma ina nan ina kallon wani program ne mai daɗi, kuma kin zo kin ƙara sa ni farin ciki. Kai.
Wallahi na ji daɗin ziyarar ne da kika kawo mu. Haka ake son mace, ba irin ƙawar nan take ba.
Allah sarki. Ai wallahi tare muka so zuwa kuwa, ba dan mota ta ta lalace ba da kin gan mu tare da ita.
Ina ruwan lashe moni.
Ke kar ki sake faɗan wannan maganan, don wallahi kika faɗa a gabanta za ku ɓata, don ba ta so.
Ni? Ni ba bari in gaya miki, wallahi tsoron matan nan nake ji. Yawwa, dama ina so in baki wata shawara.
To, wace irin shawara kenan?
Gaskiya a matsayinki na ƙawar Fadila, gaskiya kamata ki dinga mata faɗa abin da take yi bayi da kyau kwata-kwata wallahi.
To, baki san ni ba, ina ganin labari na ke ji. Ai ni bana yin nasiha, kuma bana kwaɓa, bana ba da shawara. Duk abin da mutum ya ga dama zai yi, don ni yar abu yarima a sha kiɗa ce. Ai idan na ga mutum yana ganganci, to ni tafi nake masa, bana hana shi.
To Allah ya kyauta. Kin ga mai a daidaita sauro.
Wow. Ka ga yadda kai kyau.
Princess, kar ki fasa min kaina.
To mu shiga daga ciki. Bismillah. Bismillah, zauna.
Thank you.
Ina zuwa. Sai ka faɗa.
Wallahi gaba na faɗuwa yake uku uku.
Me yasa?
To ai gani nake kamar za a samu matsala.
Wallahi kaka damu, babu wani matsala. Umma tun kafin ta ganka tana son ka.
Da gaske?
Wallahi.
Ah. Mama?
Na'am.
Na yi ne.
Ina gajiya. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kai, sannu da zuwa fa. Ai muna ta jiran zuwan wannan ranar. Allah sarki. Muna ta ganin abubuwan arziki, baka gajiya da wahala?
A haba mama, ai babu komai.
Allah ya saka da
Ai an ce sayan nagari mai da kuɗi gida.
Haka ne. Allah sarki. To, ga dai Fadila nan kullum ba ta da dai wani zance. Bilal, Bilal, Bilal in ce ke ba kya gajiya ne? Allah dai ya sa yanda dai take dai ambatan ka kai ma haka dai take a cikin ranka.
A sosai mama, ai ila ma in aka gwada a mizani a ganawa ya fi nata.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin su.
Allah ya bar ku tare.
Amin amin.
To ni bari in koma daga ciki in karasa aikin da nake yi.
To mama, na gode.
To ka gaida gida.
To za su ji.
Yawwa.
Yawwa.
To har yanzu gaban naka faɗuwa yake yi?
A'a. Na lura dai daga yau na zama ɗan gida kenan.
Ai dama can kai ɗan gida ne.
Na lura da haka, yadda na ga umman ki ta karɓe ni, to na tabbatar da yanzu ko ba nan zan iya shigowa kai tsaye.
Wallahi dama tun kafin ka zo umma na san ka.
Dama akwai maganar da nake so za mu yi da ke akan maganar turo magabata na idan har kin bani dama.
Dan Allah, da gaske?
Da gaske nake yi. Kawai rana zaki saka, ni kuma zan je in gaya musu.
Na amince. Dama can wallahi Bilal wannan ranar kaɗai nake jira ta zo mu.
Hawa Farida, shaf shaf.
Abin da na ce ma, yauwa, biredin 60, kwai guda biyu, sai ruwan shayi empty mai zafi amma.
Dan daga bi haka.
A'a, mai zafi nake so sosai.
To ai ka abaka ya kona maka baki.
50 50.
Kunun? Yan mata ke. Kai.
Kai! Wannan wani irin rayuwa ne?
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ba ƙone ba.
A gaskiya garin nan na zalunta ta.
Wa ke zalunta ka?
Kai mana. Bai wannan masifa ce, wannan jaraba ce, wannan gaza'i.
To ka koma gida mana. No nake jin masifa irin wannan.
Koma gidan me zan ci?
Da ka san babu abin da zaka ci aka ɗauko ka aka mun nan gurin. In ka zo soya kwai sai ya ƙone. Duk abin da zaka yi mun ba daɗi fa nake ji ba. Zama nake da kai saboda yan uwantaka.
Ai to ai.
Ilu, wallahi ka shiga uku da son mata. Kai ba haka kawai mutum daga ganin mace sai ya fita daga cikin hayyacin shi, kaje kana kasa ma yaro ruwan zafi a jiki.
Ka kalli mai kunun kuwa?
A kai dai ka ganta, ba ido
kai ta zuba mata ido. Kuna nan gurin ai ta ɓoye muku ne. Ni na kalli abin da na gani.
Kaga abin da ka gani. To gashi ka aikata abin da ka aikata kuma. Sai ka je ka kai shi kemis.
Dan Allah ya shiru. Kai kai. To kin daina sai da awara yanzu kenan kun koma harkar kunun zaki.
Wai kai Ilu, ba za ka ba mu shayin ba ne?
Allah ka bari in gama da yarinya na.
Wai Ilu, ina shayi na sa ka bibita?
Wallahi ka san an riga an samu ci gaba ne, a wani da naira 10 10 ne, yanzu kuma kunu naira 50 50.
Wal hai. Ban sani ba ma dai in kin fita tallan yaushe ke dawa.
To shikenan Ilu. Ga wannan ka sha, ni ma ina buƙatar kwai in na dawo.
Ba komai. Kin samu ai. In kin daɗin ki biyo ta nan gurin.
To shikenan, kaka dawo. Dan kama mun bawan Allah.
Allah. Dan Allah ka
ciwo. Wai Allah ka fara min ciwo.
To na fama ma din. Na fama ma dan dai ka ja mu bari. Ki gaida gida. Nagode, ki gaida gida. Allahu akbar.
Wai kai Ilu, mu tashi mu tafi ne?
Yanzu zan ba ku ai ba ga gashi an bani kunu ba. Kaga kunu ya koma sai da shi kuma da dogon riga tsaf tsaf.
Malam Ilu, zaka ba mu kayan nan ne ko ba zaka ba mu shayin nan ba ne saboda Allah?
Haba, me haka ne?
Haba. Kawai ka samu ci a gaba kawai kana har ta wuce can kana ta binta da kallo.
Yanzu dan Allah in ban kalle ta ba zan kalla.
Fa Fa samun kwai biyu, ka tabbata an samun albasa da yawa a ciki.
Kai zan kalla. Kwantar da hankalinka, yanzu ne za a gama.
Kawai ya zama tashin hankali.
Kace da albasa ko?
A sa albasa da yawan gaske kuwa a ciki.
In dai albasa ce in wannan kace in saka ma ita wallahi zan saka ma ita.
Wallahi ka yanke ta du ka zuba mun ciki.
Zauna kuna taiwa mutane faɗa.
Haba Ilu, yanzu wannan ya kamata? Ya ni da za a min shayi shi fa me ya ce a masa ne? Kwai ne fa za a soya kuma dadewa za a yi.
To jira mana, ka san masifaffe in ba a sallame shi ba sai ya fa mutane da ba.
Yanzu a irin arzikin wannan abun.
Dan Allah ka jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilu
Mu ga hannun, mu gani, mu gani. La ilaha illa Dan tsaya, dan tsaya.
Ya daba mishi wuka. Ya sa mai wuka.
Ya haƙuri.
Wai wannan ba ta
Dan Allah, dan annabi kai haƙuri. In na gani Allah ya wallahi ban gani ba.
Wai a ce mutum daga ganin mace shikenan sai fita daga
To sai ya kai shi asibiti. Waye bai san mata? Ta haji ta fito fili, wallahi Allah na sani.
Ka kai shi kemis.
Ya haƙuri.
Ku je kemis. Ku tafi kemis.
Kula da gurin.
Eh, ku je kemis.
Hannu. Na lillahi.
Haka kawai. To kai kuma zaka soya mun kwan guda biyu ko ba haka ba?
A'a. Yanzu ba na sai ni sai da na yi.
Ka zama babban mutum kenan.
Insha Allah.
To soya mun kwai na guda biyu.
Allah kai ruwa ba. Me haka? Dan Allah ka daina wannan.
Ba mu zo ba. Waya.
To sai me?
Mama da.
Dan Allah dan annabi kai.
Waya mama da.
Malam. Malam, dan Allah kai. Wannan ihun kana tara mutane ne. Dan Allah kai haƙuri.
Mama da.
Kai wani irin mutum ne kai ne ba za ka kai Kai haƙuri mana.
To ne ka Kaga ba za cire.
To na gani, me zai maka? Kai haƙuri.
Bai cire maka.
Eh, bai cire ba, zai na nan abun nan, bari ga gurin nan mun zo. Hankalinka yanzu ya kwanta. Dan Allah kai shi.
Kaga kai.
Ba teloli ne nan gurin.
Tela.
Ga gurin nan.
Mama da, mama da.
Wannan wace irin masifa ce? Sannan ku ne.
Mama da.
Mu je, mu je, mu je.
Gashi nan.
Lafiya?
Mu je. Me ke ma? Shigo daga ciki.
Gashi nan mun.
Yaya me haka malam, lafiya?
Eh, wallahi abu ne ya faru, mu dai muna tsaye sai ga yan daba a guje da makamai suka zo, in gaya miki, daidai gurin teburin shayi na suka saka sara, shine ya daga hannu haka zai ba su haƙuri, jiki ke kat aka zira masa, shine abin ya faru.
Yan daba.
Eh, shi mana ni zan yi bai. Eh, wallahi yan daba. To shine nace bari a zo nan din a dan sa masa magani yadda dai ta yi.
Gaskiya malam, ba zan iya handling wannan issue ba. Gara ma da a ce kun zo da 'yan sanda ko kuma report cewa sun san da wannan haɗari. Amma duk da haka shawaran da zan baka, ku tafi kawai asibiti.
Asibiti. Wallahi ni mun je asibiti.
To waye zai kai ka asibiti? Ni zan kai ka asibiti? Baka da hankali.
Asibiti ba.
Ni shiru, ba za mu je ba. Ki daɗe. Ba zan iya zuwa asibiti ba. Ina roƙon ki alfarma ki wannan abu, saboda ni din da kike gani shi nake sayarwa. Ina zan kai kuɗi na asibiti a je a cinye mun akan kawai saboda an sari mutum a hannu? Ni wallahi ba zan iya ba.
Eh to haka ne, amma gaskiya gara ku je asibitin zai fi.
To shikenan, je ka, ni dai ba zan kai shi asibiti ba, gwaran je in saka masa zuma.
Wallahi to.
A'a, mu je za a sa ma zuma da Allah.
Ni wallahi amma ka biya na.
Eh, na ji, zan biya ka, tashi ka je, tashi.
Sannu, ya guri.
Eh, tashi, wallahi sarki. Kaga ta ji tausayi ita ma. Dan jira na a waje. Jira na a waje mana. Dan Allah ka jira na a waje, je ka. Ah, dan ki daɗe. Ashe a nan kike? Allahu akbar. Wa ai ba san a nan kike ba. Ai ni ne ili mai shayi nan wajen shayi da ake wuce, in zaki wuce na kan daga miki hannu, amma sai na ga baki kula ba. Wallahi ina tare da zuciyar wata rana dai Allah zai haɗa mu, bayyana miki abin da ke cikin zuciyata. Wallahi.
Malam, kana da mun tambaya, ni fa matar aure ce.
Ya haƙuri, gaida mijin naki. Mu je kai, mu je.